Wannan aiki ranar Juma'a ake yin sa bayan an idar da sallah. A nan za ka buɗe shi, sai kuma kai sati guda kana yi. Aiki ne na Suratul Fathi. Ba ni yin wasa da aikin Suratul Fathi, don ayyukan Suratul Fathi suna daga cikin ayyukan da suka haifar da gagarumin canji a cikin rayuwata, alhamdulillah. A Suratul Fathi na son aikinta, ina son aikin Idawaka, ba shakka ina son aikin Idawaka. Sannan ina son aikin Latifu, ina son aikin Latifu sosai da sosai. Ina son aikin Ya Hayyu Ya Qayyum. Wannan ayyuka guda huɗu suna da tasiri a cikin rayuwata matuƙa da gaske. Ita Suratul Fathi ita ce ake aikinta na sati, amma ran Juma'a ake fara bayan idar da sallar Juma'a. Mata kuma za ku iya yi ko da ba kwa zuwa Juma'a. In aka idar da sallar Juma'a, kuka yi sallar azahar kuka yi, to sai ku rama. In kuma Juma'a ma kuke, sai ku yi aikin, amma Juma'an kuke, shikenan. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, ma tawfiqi illa billah. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A Suratul Fathi kun san ta ƙunshi samun kuɗi, samun kuɗi da alhairi. Abin da yasa na faɗa ka shi ina fatahna laka fathan mubina din iya nan, ai batu ne ake na Khaibara. Kuma Khaibaran nan ina ganin kafin dai a buɗe Khaibara da wahala ka sami wata ganima da aka samu a musulunci mai yawan ganimar Khaibara. Sannan tana bayani akan dafa'i, samun nasara da taimako daga Allah, wa yansuraka Allahu nasran aziza. Sannan kai har ma umara ake samu ana aikin inna fatahna, ana samun umara ta huda ka aka samu ijabanta. Saboda can laqad sadaqa Allahu wa rasulahu ar-ru'ya bil haqqi la tadkhulanna al-masjidal harama, la tadkhul masjidal harama. Wannan wani sirri ne koyi ne, baki na yana motsi, na dan yi muku amansa. To da haka wannan abubuwan haka suke tafiya. Qur'ani kowa da inda yake buɗawa ya kallo, ya kallo, ya kallo abubuwa. Qur'ani teku ne, ya wuce yadda ake zato, bayewa a shiga ta nan a fita ta can, sai dai kaɗan ka kalli abin da Allah ya haska maka. Amma dai wannan sahihiyar magana muke gaya muku, wanda kuma yi zai gani. Saboda haka aikin yadda yake shine ran Juma'a aka idar da sallah, kana zaune a gurin ba a magana, sai ka karanta inna fatahna ƙafa bakwai, sai ka yi ya fattahu 489, adadin sunan kenan, fattahu fa 80 ta 400 alif ɗaya ha'i takwas, in ka haɗe zai baka 489. To sai ka yi, ka gama. Sai gobe Asabar da azahar, in kai sallar azahar sai ka zauna a gurin, ko kuma ba lallai a gurin ma, in ka ɗan tashi ka shiga wani guri sai ka zauna, sai ka ja inna fatahna ƙafa bakwai, sai ka ya fattahu 489, ba a magana sanda ake aikin. Sai ran Lahadi ma da azahar haka za ka yi, Litinin ma da azahar haka za ka yi, Talata ma haka da azahar, Laraba ma da azahar, Alhamis ma da azahar. Yadda kai ɗin nan ran Juma'a haka za ka yi a wannan ranakun. Shi dai shi su sauran ranakun bayan ka yi sallar azahar, ita kuma ran Juma'a bayan ka yi sallar Juma'a. To har a zagaye wata Juma'ar, in kai Juma'ar ka idar, ka kuma yin aikin inna fatahna ƙafa bakwai, ya fattahu 489, ka haɗa aikin. Kuma in ka haɗa, buƙata ta biya. Don in ba za ta biya ba, ba za ka iya yi ba, ko ka faro za ka ajiye. Amma in dai ka kai shi yadda ka faro, ka yi shi tiryan tiryan yadda aka faɗa nan, to alhamdulillah, ka sha kurumin ka, abin da aka faɗa za ka gani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya dace da mu. Ma'assalam. Aikin kuma za a iya masa sadaka, in ka gama ya kai sadaka da abin da Allah ya hore maka. Allah ya dace da mu. Ma'assalam.